Sayyidina Ali na. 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 Oh, kan magana akan Abi Talibin. Eh, wato yana tambaya akan magana Abu Talib saboda irin abin da ya afko gare shi, ga kuma irin yadda malamai, gaskiya hakika haka ne, wannan tambayar tana da muhimmanci. Malamai sun kasu kashi biyu. Wasu sun tafi akan cewar Abu Talib ya yi wafati akan addinin iya akan addinin Laraba da ya same su akai na bautar gunki da waye. Wasu sun tafi akan wannan, duba da abin da ya faru a ƙarshe rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ba shi da lafiya, ya ce ya ammi, ya kai ammi na, ka faɗi kalmar nan ta la ilaha illallah, zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Sanda ba shi da lafiya zai wafati. Nan kuma su Abu Jahil suna kusa da shi, suna cewa kar ka bar addinin, kar ka ja mana abin dariya, kar ka ja mana abin gori, a ce sai da zaka mutu ka ji tsoro ka ko ka bar addinin iyaye, su kuma suna nan. To wasu sun ce ya tafi akan addinin iyaye da kakanni, wanda yake shine zahirin abin da ya bayyana, wanda wannan ne zahiri abin da ya bayyana, ba a ji ya fita da kalmar shahada ba. Wasu kuma sun ce a'a, musamman sufaye da manyan malamai, har a cikin malaman zahiri sun tafi cewa a'a, ya yi furici da kalmar shahada, domin akwai hadisai da yawa, duk da wasu malamai suna magana akan su cewa ba su inganta ba, kamar da Abbasu ya zo ce da manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, wallahi na ji yana faɗan kalmar da zai rasu, kalmar da kake cewa ya faɗa, na ji yana faɗa. Manzo Allah ya ce ni ban ji ba. Yace da sai na Ali aje a binne shi, manzo Allah bai je wajen jana'izar sa ba Abu Talib. To malamai sai suka ce, da suka kasu kashi biyu, wayannan da suka tafi akan dama ya tafi akan wancan addinin, su ga hujja, annabi bai je jana'izar sa kuma ya ce sai na Ali ya je ya binne shi tunda bai ji wannan kalmar ba. Wayannan malamai da suka tafi akan cewa lallai ya faɗi wannan kalmar, domin littafi guda an yi littafai da yawa akan, akwai littafi guda a Sunan Madalib fi Najati Abi Talib, ƙwarai ko wai mafi, wato mafi abin neman abin da kake nema a cikin tsiran sayyidina Abi Talib. To malamai da suka tafi akan cewa wannan abin da Abbas ya ji, me yasa manzo Allah to bai je jana'izarsa ba? Suka ce abin da yasa manzo Allah bai ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana duba da halitta, masalihu na jama'a da yawa akan maslahar jama'a kaɗan. Idan manzo Allah ya je wajen jana'izar Abu Talib ya nuna ya karɓo ya waye, to akwai wanda da yawa za su yi ridama. Eh, ƙwarai kuwa, saboda su ba su ji annabi ya, ba su ji Abu Talib ya faɗi wannan kalmar ba. To ya annabi zai, saboda a lokacin musulunci ya zo fa akan kalmar shahada ake, za su ga cewa a manzo Allah ya haka ne dan dan uwan mahaifinsa ne, ashe abin ma ya gida ce. To kuma ya gidan ce ba sani ba, annabi ne da komai yayi. An yi ga dama kowa ya kawai ya ce ya shiga, ya shiga kawai. Mu yanzu mun san wannan. Amma manzo Allah saboda kare imanin su, kar su mutu ba imani, annabi shi ba sau ɗaya ya shiga wuta daga cikin al'ummarsa. To manzo Allah sai ya bar wannan a rufe, inda dai za a je lahira za mu je a gani. To annabi sai ya bar wannan a rufe kawai, ya ce a tafi akan wannan. To shi sa wancan malaman, amma mu hakikai sun tafi akan Abu Talib, suka ce wai meye ma guntarin imanin ne? San manzo Allah Abu Talib da san annabin da yake, wanda manzo Allah a Madina ma ina daga hujjojin da suka kawo cewa da kasan ya mutu da imani. Manzo Allah wata ran da aka zo ana fari a Madina, aka zo aka ce ya Rasulullahi, dabbobi sun mutu, an halaka, ba abinci, ba karin Allah ya ba da ruwa. Manzo Allah ya daga hannu ya addu'a, yana hutubar nan, ba sama tana tangaran ba komai. Inji Anas ya ce wallahi ba wani gajimare, amma sai mu ga wani dan gajimare ƙarami ya zo, ya ce kan kace me ya cika Madina, aka dinga ruwa sai da aka kwana 7 ana ruwa. Manzo Allah ya ce ina ma Abu Talib yana yau da yayi farin ciki, gashi tun ina zanin goyo ana roƙon Allah ya ba da ruwa dan ni, yanzu na kai inda na kai ma ina ce Allah ya ba da ruwa ya ba. To da ya mutu ba addini ba, annabi ba zai tuno shi har ya ce ina ma yana nan ba. Daga akwai dalilai da yawa, mu dai mun tafi akan ya tsira. Yawa, wanda bai tafi akan wannan ba ya tafi. Na'am, alaikum salam. Bin Nawfal, na'am. Eh, annabtan nan. A shi ma yana daga cikin wanda suka ce, dama akwai wanda suka ce mutum uku ko mutum huɗu ma sun kai su har biyar a jahiliya ba su riski musulunci ba, amma annabi ya cece da Tubba'u lawal. So man Tubba'u an bashi labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina ma zan same shi, ya ce duk kai ku shiru, ya ce ina ma zan same shi zan taimaka masa, ya ce amma bari zan bar zuri'a har su da manzo Allah. Shine ya si gida 1000 a Madina, ya si bayi 1000 da kuyangi 1000, ya hada su aure, ya ce su ta hayayyafa har a samu ɗaya tadda annabi ya ce ina gaishe shi.
Wannan ya tsira, ce ya sha yayi mana. Haka sun ce Hatimun Da'i ma ya ci. Saboda mai Hatimun Da'i? Saboda kyautarsa. Sai wasu suka ce a to ya dan kyauta za a ce mutum ya tsira? Sai aka ce a wasu sai suka kwakulo hakan malamai da kuma sufaye, saboda su ba gararin su gaba ɗaya annabi ne. Sai suka kwakulo suka ce ai shi Hatimun Da'i abin da yasa yake da wannan kyautar ta fita hankali, yana karantawa a tarihin mutanensu na baya cewar akwai annabin ƙarshen zamani zai zo ba mai kyautarsa, yace ni ku bari in koyi da shi, shi kuma wannan zai cece shi. Shi yasa Waraqat bin Nawfal tun ya sha ya faɗa ce da ina nan zan taimake ka annabta, a yayi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam. Na'am. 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 Na'am.
Da yawa abubuwan da sai na Jibril yake zuwa da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga da yawa mutane cewa kamar wani abu ne wanda yake wanda manzon Allah ya sani.
Na'am. Na'am.
Jibril yake zuwa ya koya masa, ya sanar da shi.
Na'am.
Bayan nan sannan tambaya ta biyu shi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana damuwa saboda fatara Ta wahayi da ya yanke.
ta wahayi.
Amma a can kuma mun san cewa manzon Allah shi ya san cewa shi annabi ne tun azal. Wannan damuwa damuwa ce da kana'a da kuma sanin matsayin Allah da ladabi ga halara.
Ko me?
Ko menene?
Na'am.
Sannan Allah ta fata da shi ne can wurin an ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
Istighfar wala tastaghfir.
Me yasa Allah ya toge shi?
Cewar kar ya nema ma ba zai ba.
Ma ya neman musu Gafara.
Gafara.
Allah ya toge shi.
Na'am.
Ko ta hikima ne
Da Allah ya toge shi. Na'am. A tambaya ta farko, kamar da Allah ya ka tambaya cewar tambaya ta farko, kamar ana ganin mala'ika Jibril shine ya zo, gashi ma har a nasi ana faɗa cewar yayi alola fa amarahu an yatawadda. Shi yasa zaka ji ko ni a wajen fassarar, shi yasa ake so a cire karatu a wajen malamai, saboda wajen fassarar dole kai ladabi ga janibin manzo Allah, kuma wanda yake abinda malamai suke faɗa shine haka. Ko ni a wajen fassarar ce sun ma'amarahu, sai ya nemi manzo Allah ya ba wai ya umarci shi. Jibrilu bai sai ya umarci manzo Allah, sai dai ya nema yayi. Mai umartar manzo Allah ɗaya ne Allah. Yasa za ga malamai akwai ladabi, za a kalma za ta zo a larabci, ba za ka ɗora annabi wannan kalma ba. Kamar da ɗazu na faɗa wa wajen ka ballan farina, kuma ba wai annabi bai san wani abu, hikima ce ta tashri'i, shari'a ce haka abin ya zo, ba dan annabi bai san wani abu ba ne, ba abin da annabi bai sani. Shari'a ce ta zo, Allah ya inna Allah ya hukumu ma yuri, Allah yana hukunta abin da ya so. Kuma kamar yadda ka faɗa a tambayar taka, saboda kuma ladabi ga Allah da kuma koyawa halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san farko, ya san ƙarshe, abin da bai sani ba. Manzo Allah kuma da za a fita, ina son kawo ta kissa ta yaƙin Badar, da za a fita yaƙin Badar za a tafi, Allah malaika Jibril ya zo wajen manzo Allah ya ce Allah yana gaishe ka, kuma ya ce in maka albishir, gobe ku za ku yi nasara, za a daga gobe addinin musulunci zai fara burin ƙasa, ya burin ƙasa, ya gaya manzo Allah. Amma da aka zo ana yaƙin Badar, an shiga za a kaura, an fita kaura, annabi ya dinga addu'a yana Allah, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu haina, Allah idan fa ka kashe jama'a nan an daina bauta maka, Allah ka ba mu nasara, saboda tsananin sanin Allah. Ma sai na Abubakar yake cewa tun manzo Allah yana zole yana Allah Allah, har ya tashi durkushe, har ya tashi tsaye, yace wallahi har ya tsaya kan ƴan yatsun sa manya da kafa kamar zai tashi sama. Har sai na Abubakar yana riƙe mai ya ce dai ne annabin Allah ka magi ya Rasulullahi, ba zai kunyata ka ba, zai amsa maka. Bai kula da sai na Abubakar. Wasu sun shiga nan da yawa, su kansu malaman, wasu na cewa saboda sanin Allah ko wani sharaɗin ba a cika ba Allah zai iya canjawa. Duk wannan mun ji Allah ya isa, yana da ikon yin wannan wa, amma duk ba wannan ba ne. Su ba suka ce a saboda ladabi ga Allah manzo Allah yake kuma da koyawa baya. Shi yasa za ga manyan waliyai da suka kai wannan ko annaba sun san abu wallahi tun kan ya abu kuma zai abu, amma ba za su bar abin da suke kai na abin da sun san wannan abun ba zai kai wancan ba, saboda ladabi ga Allah. Saboda ladabi ga Allah, inda Allah haka ya so to haka za a tafi da abu. Wannan shi yasa mun ba wai dan manzo Allah bai san wannan ba a Jibril da wannan ba wannan ba ne. Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, kamar yadda ka faɗa cewar manzo Allah a ta uku ce wannan. Akwai ta biyu, kai kanka ka manta ta wajen.
Fatar wahayi, fatar wahayi. Kaga tambaya ta biyu fatar wahayi ce. Fatar wahayi shi kuma wannan da manzo Allah ya damu, wato saboda tsananin shauƙinsa ga Ubangiji, tsananin sauƙinsa da Ubangiji, da kuma cewar idan wato misali, kamar misali a nan zahiri yadda za a gane, kai ne mutum ne da mahaifinsa, kana tare da shi, kana tsananin son mahaifin nan, kuma ka san tsananin mahaifin nan yana son ka. To in dai kana tsananin son sa, kana gudar duk abin da zaka kai ya bata masa zuciya. To sai kai wani abu kake ganin kamar ya kau da kai daga gare ka, ai zaka dinga jin ɗarɗar ko na yi abin da bai dace ba ne. To shine abin da manzo Allah ya faru. Ko shine na faɗa, ai na faɗa ma a karatun cewa manzo Allah yana ganin to ko yanzu ban dace da annabta ba ne ma, an fasa annabta. Tsananin shauƙin Ubangiji ne da wannan. To shi sa wannan ke damuwa da wannan fatar wahayin, shi sa wannan abin ya faru. Tambaya ta uku ce da manzo Allah, Allah ya ce da manzo Allah ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, da za ka nema musu gafara so 70, Allah ya ce lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba saboda annabi suka taba. Togiyar da Allah ya yi wa manzo Allah saboda martaba annabi suka taba. Shi sa malamai sun haɗu gaba ɗaya akan cewar idan dai aka taba annabi Allah ba zai bari. In aka taba wato wata area ce da Allah baya rangwame, da jahilci kuka yi ko da rashin sani ko da ganganci, duk ɗaya ne a wurin Allah. Kuma rayuwar sahabbai da manzo Allah ta nuna haka, kamar yadda an sha ana ta yawan kawo misali da irin wannan su aya da suka suratul hujurat, ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, wanda kaga wannan ayar fa, wannan ayar da suka da sayyidina Abubakar ake da Sayyidina Umar. An zo ƙarshen rayuwa ma wanda manzo Allah da kansa ya faɗa ya ce sayyidina Abubakar ba wanda ya fi shi in ba annaba da manzanni ba, kuma ba wanda yake bayan sayyidina Abubakar sai Umaru. To amma su biyun nan ne fa suka dan tattauna a gaban annabi, manzo Allah bai ce komai ba. Allah ya saukar da ayoyi, dan me kuke faɗan magana gaban annabi bai ce komai ba? Allah ya ce yanzu duk zan bata aiki da kuke. Sai na Abubakar ba da sai na Umaru, wanda duk imani da zaka auna imanin halitta kaf da na sai na Umaru, suka ce to na sai na Umaru sai ya rinja ba ma dangane shi kuma Umarin gaba ɗaya lada ɗaya ne na Abubakar ma gaba ɗayan da aka suka ce. Amma Allah ya ce zan ruguza aikin ku yanzu kuna taɓa annabi, kuna ma'ana kuna yin magana a gaban manzo Allah bai ce komai ba, ba ma fa taɓa shi ba, ba taɓa martaba, a magana suka yi a gabansa bai ce dan me kuke faɗa bai faɗa ba. Saboda Allah ba ya rangwame kowaye ya doso zai wani abu na game da annabi, a take Allah sai ya nuna shi. Za su ke ka isa Isra'ila ma da ya zo Annabi Musa annabin Allah ne, ulul azmi rasul, duk annabawan Allah mutum biyu ne suka bi shi, da manzo Allah sai na Annabi Ibrahim. Amma da aka zo Isra'i kaga da manzo Allah ya zo sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa zai wuce ɗin nan, ya ji Annabi Musa yana gunguni, ya tambayi malaika Jibril ya ce Annabi Musa me yake? Ya ce ai fushi yake, yana faɗa ne da Allah. Ce faɗa da Allah akan me? Yace akan ka. Akai ina kuma? To manzo Allah da ban shi ke tarewa Allah, Allah kuma yake tarewa manzo Allah. Sai manzo Allah ya zo ya tarewa Allah, Allah kuma ya tarewa manzo Allah da akan Annabi Musa. Suna faɗan wannan mutane ba sa hangowa sai an wa mutum bayani dan ka san girman manzo Allah. Sai manzo Allah ya dawo wajen Musa ya ce Annabi Musa me kake cewa? Ya ce na gani ne ka zo a ƙarshe ba za ka daɗe ba, al'umma kama daga shekara 70, 75, 60 suke mutuwa, amma ka ce malaman al'umma kama kamar mu annaban bani Isra'ila. Sai manzo Allah ya ce to ko kana so ka ga haka ne? Saboda wannan abin da yayi a wajen Allah da girman sa da komai, sai Allah yake so ya nuna Annabi Musa to fa tunda ka nemo ka kawo ta magana ba za a ce rashin ladabi ba, annabin Allah ne a ga wajen manzo Allah. To ni kuma yanzu bari in nuna ma abin da sai manzo Allah sai so ya nuna masa. Ya ce kana so ka san wannan ne? Ya ce ya nuna mu. Sai manzo Allah ya ce a ban mutum ɗaya daga malaman al'umma. Da aka ɗauko yumbun Abu Hamid al-Ghazali, wanda in ka ɗauko Abu Hamid al-Ghazali akan irin su Imamu Malik ko kafa su bai kai ba. Ko ka bari in ka ɗauko kudubai manya, wa yake maganar Ghazali? Tare da mu ba mu isa komai akan sa ba. Ana faɗa dangane da shi wayancan. Wajen annan manzo Allah ya nuna annan Musa, Allah yana so ya nuna mar ba a taɓa annabin bari. Ghazali ko ya zo gaban Annabi Musa kuma ya ƙure shi. Annabi ya zo, manzo Allah ya ce da Annabi Musa ga malami ɗaya daga cikin al'umma ta wanda nake cewa kamar irin ku ne, tambaye shin karatu. Annabi Musa ya ce me abu kaza a shari'a ku? Ya ce kaza ne, in aka yi kaza ya zama kaza, aka yi ce a ai ka faɗi, tambaya ɗaya ne ma. Ya zaka ban amsa uku? Shashe kai ma ka faɗi. Allah tambaya ɗaya ma ka faɗi abu. Ca yi wa matar ka biya mini ya Musa. Kace hiya sai a tawakka ke shiru a mana. Ta tawakka alaiha wa aushi biha ala ganami wa li fiha ma'arbu ukhra. Manzo Allah ya taba Gazali ce eh ladabi ga annabin Allah. Gazali yana karatu yana buɗe kafadarsa a ga hasken hannun annabi. Wanda ya taba shi tun a can wancan wurin. To manzo Allah wato wata area ce, no go area ne. Ka sani baka sani ba, Ka taba annabi, Allah ba zai ba. Kuma tabawa Allah mutane ba sa ganewa. Allah ba kamar mutane ba ne, wai yanzu kaga mutum lafiya lau yana rayuwa sai Allah bai taba shi ba. Ina mafi tsadar abu Allah zai ɗauko. Ai kamar kana rigima ne da abokin gaba, ba mafi makasa zaka samu kamar kishi inda ba zai ƙara motsi ba. To Allah shi yafi ko ina sanin me mafi tsada abu, shine imani. Yanzu sai zare mutum imani, sai mutu ba imani kawai bai zai ai ta bashi kuɗin banza. Duniya ba komai bace a wajen Allah. Allah ya ce wallahi da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah, inji manzo Allah ya ce da bai ba kafiri ruwa ya sha a duniya. Duniya ba komai bace a wajen Allah. Sai ga an ba mutum wani ma na ji za ga saboda shakawa, ko da ke shi bayan Allah wali yake zagi na ca tun yaushe muke zagin su, da gaskiya ne da wani abu ya same mu. Baya gani ke wani abu bai same shi ba, sai dai ya mutu ba imani. To bare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa taba annabi ba shi sa yana daga amfanin irin wannan zaman namu. Muna yawan faɗa karatun da namu a sani yanzu muna irin wannan zamanin kaji ana taba darajar manzo Allah, ana kawo wani abu na janibin manzo Allah. To shi sa dole a sauƙi yan uwa a tsaya kiyaye, mu kiyaye imanin mu, Allah kiyaye mu. Wanda duk yake irin wannan maganar ma ba kai ba shi ba gaba ɗaya, kada ma Allah ya hada ku ko a hanya. Bare ma ka ce wai zaka ji sha'awar ka ji wata magana sa ko ka ji wani abu nasa, ka kiyaye imanin ka. Saboda akwai abin da yana shiga kunnanka, ko ya zuciyarka ta yi das, yanzu nan Allah zai kashe ka ba imani. Kuma inna Allah la ganiyun alal alamin. Kanka zaci wani abu ne wai mai wuya. Allah mai sau, Allah ce yi da matan annabi gaba ɗaya, ya ce mai sauƙi ne dan hana kun jefa ku a wuta. Matan annabi ke gaya wannan akan manzo Allah ce ma wa kana zalika ala Allah yasira, mai sauƙi ne akan manzo Allah. Allah ba abin da ba zai yi ba. Allah kiyaye imanin mu, Allah ya ƙara mana sama da na'am. Fataratu lahi na faɗa, na amsa, na faɗi fataratu lahi. Na'am, akwai tambaya? Bismillah. Na hadisi manzo Allah.
Yawa hadisin manzo Allah zai zo sai ka ga su ma sahabbai sun fahimce shi ta ɓangare daban-daban. Haka mu ma kuma wani sa'in an karanta hadisi wanda da muna da ɓangare a kan muna faɗawa cikin wani
Daban-daban, na'am.
An ba ni izini zan iya ba da Masalan kamar yanzu hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya na ba wanda zai hau cikin
Misali, bismillah, bismillah. Na'am.
Yawa sun fahimce shi
Daban, ba yadda sai na Ali ya fahimta ba.
kuma yanzu
Ba wanda kar wanda ya umarni yayi ma.
Kan wani ya hau. To nan kamar yanzu hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa hadisi nan da yake magana.
To bari in fasara, bari in amsa wannan ko kafin ka ji wancan. Ko ya zo? Na'am, kamar tambayar ka Alhaji kamar cewar fahimtar hadisi kowa daban-daban. Eh to ai wannan daman gaskiya ne. Zaka ga ko ba hadisin manzo Allah ba, in wani mutum yana kamar yanzu inda nake magana, kowa yadda yake fahimtar magana daban. Saboda kowa yadda Allah ya abin nan ɗinsa daban. To bare kuma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wato ta inda fahimta take bambanta gwargwadon imaninka ko gwargwadon nitsewarka ko a soye ka da manzo Allah, ta nan kuma Allah yana iya sakan maka wata fahimta da wani bai fahimta ba. Shi sa da yawa wani sai ya fahimci abin da wani bai fahimta ba. Shi sa manzo Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya ko fa rubba muballagin aw amin sami, ku riskar da ka gare ni ko da aya ɗaya ce. Da yawa wanda za a riskan mar da zance na ya fi fahimtar wanda ya ji daga gare ni. Kaga manzo Allah ya nuna ashe wasu za su zo su fahimci wani abin da sahabbai ma ba su fahimta ba. Kwarai kuma wannan baiwa Allah ce, ba wai dan sun fi sahabban ba. Mu dinga ganewa wannan wani abu ne maziya ce dan ka fahimci abu. Kuma gashi ma Allah ya nuna, gashi ma kissar Uwaisul Qarani ta nuna mana wannan. Manzo Allah ya ce da sai na Umaru, zaka tarar da a lokacin ka ne Umaru, zaka tarar da wani bawan Allah. Manzo Allah ya sifanta mashi, ya sifanta duk sifofinsa da rashin lafiya da yi a bayansa, tabar rashin lafiya da komai. Yace idan ka gan shi ka ce ina gaishe shi, kuma ka ce ya muku addu'a. Sai na Umar fa, sai na Umar ko zakin haji na neman ina mutanen Yaman su zo, ina mutanen Karn suka zo, mutanen Karn ya dinga neman Uwaisul Qarani. Yace duk a taro masa su, aka taro masa, ya ce ku kenan suka ce sai wani bawan mu da muka bari gida. Yace ai ku zo da shi duka ku zo. Ana zuwa sai na Umar yana ganin Uwaisul Qarani ya to ya ga sifar yadda Annabi ya gaya masa. Sai ya miƙe tsaye itar Uwaisul Qarani ya gaishe shi, ce suka gaisa suka waye. Yace ni ne Umar dan Khattab, ni ne shugaban musulmi yanzu gaba ɗaya, halifan manzo Allah. Yace mamaki wace ba na mamakin abin annabi, amma yadda annabi ya siffanta mana kai haka yake. Sai ya ce da shi yanzu yadda annabi ya siffanta kai ya san ka nan, kai ma ka san annabi?
To da duk bai haɗa ido da sai na Umar ba. Yana faɗa ɗaga kai kallon shi, wane mutum? Ce waye sai ya san annabi? Ce ku ma ba ku san shi ba. Ce mun san shi ba? Ce ba ku san shi ba. Inuwarsa kawai kuka gani. Sai na Umar abin ya tsorata shi, ya bashi ma, ya ce har Abubakar, ya ce har Abubakar. Inuwar annabi ya gani, bai ga annabi Muhammad. Kaga sahabbai ba su san ma inuwar annabi suka gani ba, sai wani ne ba sahabi ba kuma ya gaya musu. Yace to annabi ya ce muka kai mana addu'a, ya ce ba ku kaɗai ba, al'ummar sa gaba ɗaya zan addu'a. Ya daga hannu duk ya musu addu'a kuma. To kaga a nan manzo Allah ya nuna cewa ashe wasu za su zo, shi sa za ga bayan Allah su faye su dinga fito da wasu ma'ani a cikin hadisan manzo Allah wanda suke masu yi musu inkari, su dinga ba a samu wannan wajen sahabbai ma sai ku za ku zo. Bai wa Allah ce bai ba sahabbai ba, ya ba wa'annan. Kai saka ce dan me? Allah kuma manzo Allah bai hana ya ce a za gashi da Uwaisul Qarni. Annabi ya faɗa gashi ya zo ya ga sahaba, a sahabban ma irin sai na Umar. Su suka zo ba su san abin da shi ya sani ba, ba su san abin da ya sani ba. Ya nuna musu cewa ba su zauna da komai daga manzo Allah ba sai inuwarsa. To shi sa gaskiya hadisi fahimtar sa ya danganta da hasken da mutum yake da shi, sai ga ya gano abubuwa da yawa. Shi sa bayan Allah nan wato Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda na sha ba, na taɓa ba mu kisar Imam Shafi'i ko abubuwan lokaci ya yan uwa tambaya akai, na sha ba da kisar a wajen Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbali ko Imam Ahmad bin Hanbali yana yawan faɗan Imam Shafi'i, yana faɗan sa a cikin almajiransa, yana cewa da ba dan Shafi'i ba da mun halaka, saboda ya ce mu masu ɗan dako ne kawai. Saboda Imam Ahmad saboda irin yadda haddace, an ce ya haddace hadisin manzo Allah miliyan 1. Kaga ya wuce Hafiz, ya wuce Amirul Mu'minin, ya wuce koma waye gaba ɗaya, da na ƙaryar da na gaske da duka ma shi ya haddace. In ka zo da kowa ya sani kawai. Imam Ahmad sai ce amma mu dako kawai muke, mun sani ba, da ba dan Imam Shafi'i ba da mun halaka, saboda za mu kawo hadisi ba mu sani ba, shi za mu kawo hadisin, shi kuma ya ce ga abin da annabi ke nufi, ga abin da annabi ke nufi, ga abin da annabi ke nufi. To wata ran Imam Shafi'i zai je wajen Imam Ahmad, Imam Ahmad ya dinga shiri, na sha ba da wannan kissa a nan, ya dinga shirin Imam Shafi'i zo yana girmama shi. To yana da wata ƴa hazika mai fahimta, tace ita kuma ta tambayi uban, tace ni kuma ka banni baba, ni zan wa wannan bakon naka hidima, ce ya bata. Imam Shafi'i ya zo, aka zo tun da dare ya zo, aka zo aka yi sallar magariba, aka yi sallar isha, aka kawo abinci. Imam Shafi'i ya kawo masa abinci, aka ba da wuri, tana can a gefe, ita ce hadima, ta ga ya cinye abincin nan tas, ya lashe, ya siɗe hannunsa da kwano da komai, ya wanke hannu, tana kallon sa. Sannan ya kwanta, ya haka, ya kwanta ya kalli gabas, ita kuma tana daga baya tana kallon sa. Tun da ya kwanta bai tashi ba sai da aka kiran sallar farko, ya tashi ya je alwala, ya nafila raka'a biyu, sai da aka kiran as-salatu, ya raka'a tal fajr, ya tashi kai ya raka'a tal fajr kawai ya fito je kuma aka gabatar da shi ya sallah asuba. Sai ta zo wajen baba ta ce kai baba ka ban mamaki da kike girma bakon nan, ashe ma haka abin yake. Ta ce me ya faru? Ta ce to ai abin da ya faru na yi mamaki, kai ka gaya mana ka ce wane ya gaya muku, ya ji daga wane, ya ji daga wane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana son mumuni ya karanta ci. Yace ƙwarai ko wannan ya inganta. Ta ce to na gawo abinci, tun da ya dinga cin abincin nan sai da ya cinye gaba da ina magana hadisin annabi. Ta ce kuma sannan ya zo ya kwanta, kai ka gaya mana wane ya gaya maka da wane zuwa da wane, annabi ya ce mumini ya dinga raya dare, ya dinga raya dare. Ya ga sai na Abdullahi dan Umar ma, Abdullahi rajulun salihun law kana yaqimul layl, Abdullahi mutum ne salihi da ma yana tsayuwar dare. Yace haka ne. Tace to tun da ya kwanta da daddare yake bacci bai tashi ba sai da aka kira salatu. Tace mafi gigita lamarin kuma ya zo ya muku sallah ba alula, duk ku je ku canza sallah, saboda sai yana bacci bai yi alula ba, ya tashi ya je sai ya dariya, ya kamo hannun ta suka tafi wajen Imam Shafi. Shi ya san me wajen imami ya ce ai ta ce ta zo da wasu maganganu. Ce me ya faru? Yace kaji kaji abin da ta ce, wani kaza. Yace eh haka ne, wani ya zantar da wani zuwa ga wani, babanki ya zantar zuwa ga wani, annabi ya ce a karanta ci. Yace ni kuma na ji daga wani, ya ji daga wani, ya ji daga wani, manzo Allah ya ce idan mutum ya bako yana cin abu da lomar da ita abinci da yana ci, sai mala'iku sun nema wa mai wannan da ya kama abincin gafara a wajen Allah, sai sun nema maka gafara a wajen Allah. Duk loma ɗaya mala'iku za su haɗu dubu suna nema wa wannan wanda ya ci abincin nasu gafara. Ce to ni kuma ina ci, in na zo zan daina, sai in ga to karin zo in nema kyashin kai ya samu wannan gafara, shi za ka cinye abinci saboda kar a daina nema mai wannan gafara. Babanki ne wa wani alfarma ma na cinye abincin. Ta ce to kuma ka kwanta dare gaba ɗaya kana ta bacci ba kiyamul laili. Ce ina yin abin da ya fi kiyamul laili, saboda na ji daga wani, ya ji daga wani, annabi ya ce abin da mutum zai tsaya ya amfani da al'umma ya fi abin da zai amfani kansa. Ya ce da na fulfuli ne duk daren ni kadai na amfana, amma na ɗauko hadisin annabi ne guda ɗaya sai da na fitar da hukunci 70 a ciki a daren nan. Kuma duk ya kawo hadisin, ya kawo hukunce hukuncen. Ya ce to kuma ina da alwala ta shi ta tashi alwala me zan yi na je ne sallah? Ta ce na sallama maka.
Da ubana da gaga shi sa sanin hadisin manzo Allah haske ne Allah ya ba mu, wanda yake bayan Allah suna da wani haske, sai ga sun fahimto abubuwa da yawa da ba wani fahimta. Allah ya riko da hannayen mu. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul fatiha.